أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. صلاة عبد ظلم نفسه والتجأ برسول الله صلى الله عليه وسلم في مغفرة ذنوبه وستر عيوبه والنجاة من كل مخوف. اللهم نجنا مما نخاف. يا همة الشيخ اهلري لنا في هذا المكان الآن ولتأتي لنا برحمة وبركة ونظرة وإلهامة وسلوكيات وفنائية تأتي لنا بالظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. A babban mai masaukin baki, babban mai shimfiɗa wanda a zahiri shi ya shimfiɗa da shi da masu shimfiɗawa, amma a baɗini Allah shi ne ya shimfiɗa, saboda shimfiɗar wanda za a yi wa shimfiɗar ta fi ƙarfin wani mahaluki yi masa shimfiɗar, sai dai Allah yi masa shimfiɗa. To wannan ya zama majazi aƙali, wancan shine haƙiƙi. To me wannan aiki na majazi, mai shimfiɗar da masu taimaka a shimfiɗar, in yi gwari-gwari da Hausa don irina daƙiƙi marasa ganewa, alhamdulillah.
Kai ka faɗa.
Ma'ana mai shirya wannan maulidi da mai masaukin baƙin masu maulidi da mai haskaka gurin maulidi da mai sa abin magana don maulidi shine ma'ana mai shimfiɗa. To da mai shirya gurin maulidi da mai haskaka gurin maulidi da mai sa an saku a wajen maulidi da mai ba da abincin maulidi da mai ba da kuɗin maulidi da mai ba da abin shan maulidi, duka waɗannan bai su isa su yi wannan aikin ba, domin wanda za a yi wa ɗin sun ƙanƙanta su yi masa wannan. Allah da kansa shi ne yi.
La ilaha illallah.
To shi mai wannan aikin, kafin in dawo da masu taimaka masa su wannan aikin da shauran dukka irin wanda na zo na tarar wannan masoyi na annabi da jikokin manzan Allah, inda ka san inji yana ta zazzaga, yana ta zazzaga, daga itaɓa ƙofa sai itaɓa uwar ɗaki, sai itaɓa taga, sai itaɓa shimfiɗa, sai itaɓa ribi, a ɗaya ike ta zagawa halaratul muhammadiyya yana jijjiga masoya manzan Allah. To da irin shi da irin duk waɗanda aka tara masoya manzan Allah, nake ce mana gaba ɗaya Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, alaikum assalam.
A ku yi haƙuri, gaskiya na zo ne domin kawai in gode wa Allah kamar yadda soyayya ta sa aka neme ni akan hakki na soyayya, aka ɗauko ni don in zo in shiga cikin masoya manzan Allah. Wannan ita ta kawo ni, amma yanayin in ce wani abu da yawa, dama ba ni da shi da yawa, amma kuma Allah ya bani abin da ya fi yawan yawa ta haddasa dini mace. Ilimin da za a yi ta magana ba ni da shi, amma ina da wani abu da shi kuma wannan abin ya fi yawan yawa. To duka ba na zo in doguwar magana ba, bisa alhamdulillah daga jiya zuwa yau ɗin nan dai na fara samun jikina yadda nake so. Ne fama da mura fiye da tunani, sannan ma yaran suka je suka kai invitation sun tarar da ni ma murya ba ta fita. Yanzu ma ga wanda ya san muryar Umaru ya san da ɗan sauranta. To ma alhamdulillah na ce zan zo ko kalma ɗaya ta addu'a in yi murna fatan alheri. To lalle yan uwa, cikin minti 5 na faɗa na ce wanda yi shimfiɗan maulidi ba shi ya yi ba, wanda ya sa fitilan maulidi ba shi sa ba, wanda ya sa lasifikan maulidi ba shi sa ba, wanda ya bada abincin maulidi ba shi bayar ba, wanda ya bada kuɗi a maulidi ba shi bayar ba, wanda ya sa kujeru da duk abin da aka kawo wajen maulidi ba ɗan adam ne ya kawo ba. Amsar ita ce, shin duk wannan kaya yanzu da suke gurin nan, amsar na wajen ku, tambayar ita ce, duk wannan da rumfar da fitilar da menene da wa'annan bawan Allah suke ta ƙoƙari suka saka har a tashi, dan wa aka kawo?
Sayyidina Muhammadu Rasul.
A'a, ban ji ba.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
An kawo dan baban shi ne? An kawo dan baban mai magana? An kawo dan baban masu ji? Dan wa aka kawo?
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi
Dan shi aka kawo ko? To tun da aka fara, me ake ambato a gurin?
Annabi Muhammadu.
Ina zaton in ba na yi kure ba, dan saboda ganganci irin nawa, daga farko har a tashi banda Allah da manzan Allah babu abin da za a ambata. Ma'ana halaratul ahadiyya wa halaratul muhammadiyya. Idan ba a sani ba, ita ko halaratul ahadiyya akwai gidajen da ta kunsa, sai dai dan baka sani ba, dan Allah ba rigima, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Halaratul muhammadiyya da abin da ta kunsa, idan baka sani ba, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Amsa ga yan bana bakwai, sarakan wayewa da ganewa. Don Allah yanzu idan aka tafi mahakar man fetur, idan aka je aka ɗebo wannan man fetur, ya sunan shi?
Ɗanyen mai.
Ɗanyen man fetur ko? Idan aka kawo shi a duro yanzu a zirara a mota ta koma ya ko yan baburan nan da yan adaidaita da na gani sa zuba su tafi, amma ɗanyen man fetur ne, haka ake kiran shi. To a tsaya a ci, a ciki za a fitar da kananzir, haka ne? A ciki za a fitar da gas, haka yake?
Fetur.
A ciki za a fitar da light oil wanda jirgin sama ke amfani da shi, haka yake? A ciki za a fitar da fetur, haka yake? A ciki haka za a fitar da kendir, haka yake? A ciki za a fitar da kwalta, haka yake? Amma dukkaninsu daga ina suka taso? Gida ɗaya, ɗanyen. Haka halara ilahiya akwai gidajenta a ciki ta kunshe, haka halara muhammadiyya akwai gidajenta a ciki ta kunshe. Wadda muke magana a kanta nan halaratul muhammadiyya, gidan sahabbai suna nan a cikin manzan Allah, gidan matayen annabi suna nan a cikin manzan Allah, gidan jikokin manzan Allah suna nan a cikinsa, gidan waliyan Allah suna nan a cikinsa, gidan masoya irin ku da dama suna nan a cikinsa. Amma dukkaninsu in ka haɗe me za ka ce? Muhammadawa.
To duk wannan shimfiɗar da duk wannan kyale-kyala, dan ma mutum ijini akwai ƙarshen magana da nake so cikin minti 2 in ajiye. Duk wannan kyale-kyalen da wannan abin, wallahi tallahi, harkan maulidi, harkan maulidi, wa nahanu ala basira, magana ce ta dole, ta tabbas. Yadda ka san za ka yi sallar azahar bisa umarnin Allah, haka ya kamata ka yi maulidi bisa umarnin Allah. Dalili shine duk wayannan ana magana ne a cikin gida Muhammadiyya. Dan Allah, dan Annabi, akwai hadisin Annabi da yake cewa da sahabbansa: "Iza marattum bi riyalil janna farta'u." Sahabbai, idan kuna tafiya a cikin gari ko a jeji, bai keɓe ba, marattum fil balad, marattum fil hara, marattum fi kulli makani.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Idan kun shuɗe da dausayin aljanna, yana nunawa a nan bigiran duniya akwai dausayin aljanna, akwai kuma inda ba dausayin aljanna ba. Ya kamata yan uwa mu ƙara ganewa. Annabi ne ya sahabbai, in kun shuɗe da dausayin aljanna, ce da sahabbai, farta'u, ku yi kiwo. Su ba ruwansu, ba sa jayayya, ba sa nukusa ne. Sai suka durkusa: "Wa ma riyalil jannati ya Rasulallah? Menene dausayin aljanna ya Annabi Muhammad?" Me ya ce da su? Kalma ɗaya ika yi musu, ya ce majalisun zikiri.
Insha Allah.
Majalisun zikiri, majalisun me da Hausa? Inda ake ambatan Allah, ake ambatan Annabi Muhammad. Wannan hadisi Buhari ya kawo shi, balle a yi challenge. Muslim ya kawo shi. In gaya muku yan uwa, ba challenge, Ba wani zancen wani investigation ko wani caccage caccage.
Ba zai yiwu ba wallahi.
To cewa da suka ce wa Da suka ce wa ma riyalil janna, me dausayin aljanna ya Annabi
Ka tafi a hankali. Ku taɓa gurin nan. Na'am.
Yan uwa, bai ce da su komai ba.
A nefa ce?
Bai ce da su komai ba. Cewa i da su majalisar zikir. Haka yake ko? Inda ake ambatan Allah, ake ambatan Annabi Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah. Idan masu nazari da duba a cikin sha'anin harkar Allah da ta manza Allah sun tsaya, sun tara hankalinsu, sun hada da iliminsu, da hankalin da ilimin da aka tara shi, sai aka nuna ba shi ne sitiyarin ba. A'a, sitiyarin in dai an shiga halara Muhammadiyya ko an shiga halara ilahiya, in an tara hankali da ilimi, to sitiyarin da za a ba su a zauna lafiya shine sitiyarin sallamawa. Amma idan ɗaya ka bincike hankalinka, ka ce da shi za ka yi aiki a halara ilahiya, da shi za ka yi aiki a halara Muhammadiyya, sunanka gaba ɗaya ka faɗo. Idan ka ce da ilimin shi kaɗai za ka yi aiki a halara ilahiya, shi kaɗai za ka yi aiki da shi a halara Muhammadiyya, sunanka ma ba a yi ka ba. Sau da idan aka tara su, sai a sa musu sitiyarin. Menene sitiyarin? Shine sallamawa ga Allah ala kudratihi, shine sallamawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ala karamihi wa muhabbatihi. To wannan abinda isa Allah ya ɗauke wannan lantarki kuma ya dawo da shi, ana so a tabbatar muku, a tabbatar mana da hadisin manzan Allah da zancen manzan Allah a aikace. Na fata mutane za su fahimci haka. Ana so ne a tabbatar mana Da ma'anar hadisin da muke magana a aikace, wanda manzo Allah yake cewa iza marattum bi riyalil janna, yake ga sahabbansa fartau. Wa ma riyalil janna ya rasulullah? Me dausayin aljanna? Ice majalisin zikir. A nan muke. Lokacin da muka zo daidai nan, sai Allah ya ɗauke wuta. Da Allah ya ɗauke wuta, mun karanta, sai Allah ya ce bari mu ɗauke wuta kuma ku yi shi a aikace a tabbatar da wannan. Sai ga zakiri ya tashi ya dinga ambatan Annabi Muhammad, sai da ya kai ya kai ya juya ya ƙoshi, sannan ya dawo kuma ina ta ambatan Allah. Wannan a aikace kenan. Dama kuma abin da manzo Allah ya umarci da sahabbai kar su wuce wannan gurin shine majalisin zikir, inda ake ambato na, inji Allah, ake ambatan habibi na, inji Allah. Wane ne? Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka a 'yan zamani shi aka yi, bayan an yi shi theory kamar yadda muka faɗa, sai aka zo aka yi shi kuma practical, aka ƙera shi a ƙere, ko bebe in ya shafa a sannan ya san, in ya taɓa bakin zakiru ya san Annabi Muhammad yake faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya shafa jikinsa ina girgiza, jinin na motsi, ya san Allah yake faɗa. Allah ya ce an faɗa muku, to bari ko mu ɗauke wuta, kar a ci gaba da baku theory, bari a yi shi practical ku tabbatar wannan maganar tabbas ce, gaskiya ce. Sadaka yan uwa masoya manzan Allah, Magana ta anan, nan gurin da aka haɗu, ya sunan gurin?
Sallallahu alaihi wasallam.
An ce da ni wajen maulidi. Me ake a wajen maulidin gaba ɗaya kawai a dunkule?
Annabi Muhammadu.
Zikiri kurum.
Na'am.
Ai shi ne me zikiri? Ambato. Da Hausa zikiri ambato. To kuma ambatan wa da Allah ya umarci sahabbai in suka wuce ana ambato, kar su wuce ko a gida ko a jeji? Ambatan wa? Ambatan Allah. Ambatan wa? Ambatan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk gurin maulidi a duk duniya, da ƙarami da babba, wanda ni na sha faɗa, wajen maulidi na kan ƙarfafi yara ƙanana, na kan ce ni a wajena wajen maulidi babu ƙarami babu babba. Wallahi idan aka kafa laima da take kara rana, mutum biyu suka zauna a gurin, da zan zo same su, me yasa ku tsaya a ranar nan? Suka ce da ni da wannan nakan ambaci Allah, wannan ya ambaci Annabi, amma da zimmar maulidi. Ni wannan na ɗauke shi maulidi babba wanda ita da duk wani babban maulidi a duniya. Dalili ɗaya na farko, wa yake ambato? Allah. Ba san iya girman shi ba ma.
Ba sani ba.
Domin a Imamu Malik wani ya taba zuwa ya ce da shi, a ina Allah yake? Sai ce bari wannan magana. Sai ce to ina tambaya akan wata aya Alqur'ani da Allah yake cewa wa alal arshi istawa, Allah ya daidaita bisa al'arshi. Imam Malik sai ce to zo zauna. Istiwa'in Allah ma'lumu wa kayfiyatuhu majhulun wa su'alu anhu munkarun faruta ne. Ita a ce da kai Allah ya daidaita a al'arshi, kaji kaji ma'alumin, kaji ka sani kaji, wannan ya tabbata. Wa kaifiyatuhu majhulun, amma a al'arshin ina gabas da al'arshin, yana kudu, yana arewa, yana yamma, ina samanta, ina tsan kasanta, ina angle ɗinta, majhulun ala khalqihi kullum, ya jahilci halitta Allah gaba ɗaya. Kuma mai yawan nacin tambaya, wa su'alu anhu munkar, mai yawan sai an gaya masa ina Allah ya liku bi zati yake, yace abin ki ne faru jani, fita ka bani guri. To mutum biyu da suke ƙarƙashin leman nan, na ɗaya Allah yake faɗa, ba shi da iyakar girma. Na biyu wa yake faɗa? Annabi Muhammad. Shi ma ba shi da iyakar girma, saboda matsayinsa mai ƙarshen girma, shi ya san girmansa, ike iya faɗar girmansa har kai ƙarshen girmansa. Amma ban da shi a cikin halitta Allah ba wanda isan kadar Muhammad zahiri wa kaifa kuma baɗini.
Sallallahu alaihi wasallama.
To wannan yan uwa, mo especially matasa, wannan shi ake yi a wajen maulidin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin ku riƙe abin da komai girman malami ko ni nakan ce da Malamin da yake taɓa maulidi, malamin da yake taɓa halaran manzan Allah, malamin da yake mata wani ƙaramin kallo, ni ba na kiran shi malami, nakan kira shi mallami.
Jaddaji kan
Ba na kiran shi malami, alfarmar shugaba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka dan ku ji ku gane, ba gida humai ba ne mu. Duk gurin nan an kunna mai gidan nan da masoya an taru ana ambatan Allah da ambatan manzan Allah. Sannan ga wani abu mai ƙarfin tsiya, duk shekantakan malami ba zai iya ture maka ba.
Na'am.
Yanzu a rabu da mu duk gurin nan da mu baki da ku da kuke yin gida, a samu bawan Allah nan ya fita can, sai wani ya ce na ga kwarke nan naka an cika, me ake ne? Abin da zai ce da shi maulidin Annabi Muhammad,
Allah fakat.
Maulidin manzan Allah.
Gaske.
To hadisin Annabi me ya tabbatar a kai? Ya ce innamal a'malu binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa.
Gaske shi.
Hamma hadisi na biyu yake fito mana da abin karara. Ga mutane Annabi suka bi a zahiri suka yi hijira, ga annabin ga su, amma ice faman kanan hijratu ila Allah wa rasuli fa hijratu ila Allah wa rasuli li husnin niyyati, wa man kana hijratu li dunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda ya ba Annabi da ya samu wata mata mai kyau ya gani a tawagar ya aura. Wanda ya ba Annabi dan ya san da an je shi manzon Allah rahmatan lil alamin ne, ko ina duniya za ta taru, lahiran ma ta taru a fili. Ya ba Annabi dan ya samu duniya, fa hijratuhu ila ma hajara ilai.
Kenan.
Niyyarsa kenan, in ya je za a bashi duniya an tsaya, za a bashi mace an tsaya. Amma wanda iniya ibi Allah da manzan Allah dan girman Allah da san manzan Allah, za a bashi Allah, za a bashi manzan Allah. Me ya jawo masa? Kyakkyawan niyyarsa. Duk mai yin maulidi kyakkyawan niyyarsa girmama Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi gaske.
Sai a yi da mu a nan gurin.
Dukan Muhammadu Rasulullah.
A ilmancan ba. To in ka buro kuma a gwari-gwari kai shi sa ma na kaurara magana. Bari fito da ita in kai ƙarshen nan.
To haka muke so.
Lokacin da nake mana magana akan halara Muhammadiyya, idan kuka kula an sa mimi, an sa ha'i, an sa mimi, an sa dali.
Haka ciki, haka yake.
Haka kawai Allah ya haɗa waɗannan?
Na'am.
A'a, akwai magana.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Idan da ɗan kalle-kallenka baka hango ba, je ka samu masu hangowa su hango. A ina za ki?
Jikan manzo Allah gashi.
Yanzu idan aka kawo coci da gurin nan, da mai batir ɗaya ƙato, da mai batir huɗu manya, idan aka kashe lantarkan nan, idan aka haska mai batir ɗaya, duk gurin nan kowa zai ga hasken.
Eh, na'am. Na'am. Kowa sai ya gani.
Kowa zai gani ko?
Kowa sai ya gani.
Kuma za a ce haskenta ne.
Insha Allah.
Idan aka kawo mai batir huɗu aka bi kan wancan hasken, ina na karamas?
Insha Allah. A ai kuma wallahi ai kuma an danne shi.
Idan aka kalli fitila ba za a ga tana hasken ba?
Za dai aka tana haske.
To amma ina hasken nata?
A ba shi.
Ya shige ko? Allah ya kara mana son manzan Allah.
Amin dan manzon Allah.
Yadda kaga fetur din can, a fitar da kananzir, a fitar da waye, a fitar da waye, a fitar da waye, har wajen kala biyar.
Jikan manzon Allah. Ba bakwai.
Wallahi haka manzan Allah ya kunshe dukkan alkhairan duniya da na lahira. Ya kunshe sahabbai, in ka taba su ka taba Annabi.
In Allah ya yarda.
Ya kunshe matan Annabi, in ka taba su ka taba Annabi.
Insha Allah.
Ya kunshe jikokin Annabi, in ka taba su ka taba Annabi.
Ka gaba lafiya.
Ya kunshe waliyan Allah, in ka taba su ka taba Annabi.
Ka gaba lafiya.
A inda nake da magana, ya kunshe malamai na gari.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
In ka taba su ka taba Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma idan mallamai ne ba malamai ba, wa'annan bai kunshe su ba, suna daga cikin hannun hagu, mukiya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To maulidi duka wa'annan gidajen yake budewa, ake neman albarkarsu a wannan gurin bisa babban rigar Annabi Muhammad. Kisa ake cewa maulidin manzon Allah. Amma anan gurin suka dan ambaci matan, anan sai ambaci sahabban, anan sai ambaci sharifan, anan sai ambaci waliyan, anan sai ambaci malama, duka daidai ne. Duk wa'annan su ne mimun haƙun mimun dal, duk gidan Annabi Muhammadu. To ƙarshe maulidin nan shi sa na gaya muku, Kaga wannan gurin, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ji manzo Allah, ba in ji Umar ba. Kuma yanzu na gaya muku hadisin nan gurin, duk wanda yake wannan gurin, wallahi in ji manzon Allah, ya shigo wani yanki na aljanna.
Alhamdulillah.
Eh, a hadisin.
Ya ƙwarai kuwa.
Ko ba ka yi da sabon ba ne?
Haka ya ce.
Maratun bi riyadil janna, dausayin aljanna ina ne? Majalisu zikir, duka ma zaune zikiri muke yi. In ka ƙaryata, ka ƙaryata annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nan dausayin aljanna ne. Shi sa shi ma Allah ya fito mana da shi practical, ga shi can a Madina.
Kawai shi kenan.
Duk shekara sai a kunno, in aka kunno, a kunna, a kunna, shine sai mu haɗu a ita turmin zikiri, mu haɗu a ita maulidin annabi. Irin wancan dausayin, ma baina baiti wa mimbari raulatun min riyalil janna, tsakanin gidana da mumbarina dausayi ne daga dausayin aljanna. Kana zuwa ka shiga, ka shiga aljanna. Wannan kasancewa karama da mu'ujiza tashi, ga gangar jikinsa, ga ikonsa, da ka shiga, ka shiga dausayin aljanna. Daga nan ba za ka sake samun dausayin aljanna ba duk duniya sai majalisar zikir.
Saka da alkhairi.
Guraren maulidi, guraren la ilaha illallah, sai kuma me? Saboda haka yan uwa matasa, a yi maulidi, a ambaci Allah, a ambaci matan annabi, a ambaci sahabbai, a ambaci kowa da kowa masoya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu kuɗi a fitar da dukiya a yi maulidin annabi.
Alaihi wasallam.
Masu rawani, ina nufin rawani na sarakuna, ko suna jina, rawani na hakimai, rawani na dagatai, ku fitar da dama ku yi maulidin annabi.
Sallallahu alaihi.
Wallahi wannan shi ke nuna kana tare da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka da.
Idan kana kin maulidi, duk karatun ka ni a wajena baka tare da annabi.
Gaske.
Kuma ba ni na faɗa ba, ba Umaru ne faɗa ba, annabi ne faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin shi ma tabbatacce ne, mana habba shay'an aksar min zikiri.
Insha Allah.
Wanda yake son abu yawan ambatansa yake, shi muke ta yawan ambato, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iko Allah.
Idan aka duba sahabbai da dama waɗanda yake su ba abin da suke so sai ambata musu manzan Allah. In ka ɗau sai na Abubakar, magana ce doguwa. In ka ɗau waye, duk ba zan ɗauka ba. Kalma ta a ƙarshe da nake so in gaya mana
Na'am.
akan harkar sai na Rasulullahi, akan harkar maulidi, saboda mu daina ɗaukar sa abu mai sauƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wajibi ne, dole, tilas, in ji Allah, tilas, dole. In ko ba haka ba, a gaya musu a fassara mu wannan ayar.
To, na'am.
Allah da kansa yake cewa idan na maka ni'ima, ai ba hina ja ayar ba. In ne maka ni'ima, ka nuna ta in ganta. Idan ka nuna ta na ganta, wasu suka ganta, wannan imani ne kuma yadda da ni ne. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Aka rabu ka rabu.
In Allah ya nuna maka ni'ima, ya baka ni'ima, nuna ta, gwada ta. In ya baka kuɗi, kan maganka kana sa fete-fete, kan maganka ana cin ƙarago a gidanka Allah ya hore maka, kan mu ga maƙotanka baka taimakon su, kan mu ga marayu baka taimakon su, kan mu ga baka taimakon addinin Allah, baka nuna asarin ni'imata da Allah ya baka ba. In Allah ya baka ilimi, kar ka yi amfani da shi ka juyar da kan al'umma ga barin hanya ta gaskiya. Akwai yadda malami zai juyar da al'umma daga hanya ta gaskiya. Babbar ta ita ce ya ɗauko alkyabbar shedan isa a kansa. Malami yakan ɗauko alkyabbar shedan isa a kansa. In ya sa a kansa, muridansa ba za su gane ba, za su yi ta bin su bin sa haka, kuma ita sa musu wannan alkyabbar ralla wa aradu. Alkyabbar shedan wanda Allah ya ce ko in ba shedanu ba ne ku nisance ta.
Ita wannan alkyabba.
Ita wannan alkyabbar ita ce girman kai.
A'azana Allah.
Baka ji ba ya ce rawanin tsiya ba?
Eh, haka yake, haka yake.
Wallahi malamin ƙwarai ya kamata ku gane, malamin kirki, malamin Allah, malamin da ya samu hali na manzan Allah, wallahi ba zai girman kai ba.
Saka.
Haramun.
Wal kibriya'u sifatan li rabbina fatajannabnaha wattaqi inna tawadu'a min hisalil muttaqi wa bihi taqi yattaqi ila al ma'ad.
Allah ya saka mana kakanka.
Ba a rufa rufa yanzu, ba a rufan mutane. Everything is clear out. If you regulate your brain is your own. Amma everything is clear.
Na'am. Na'am.
Everything is out. Ya kamata mu gane. Idan malami ya ɗauko alkyabbar shaidan ya saka shi da girman kai, mabiyansa za su zama haka. Kamar kumbo, kamar katanta. Amma malami na gaskiya a gan shi da kaskantar da kai. Shi ne ɗabi'ar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Duk wanda zai gaya maka tarihin manzo Allah zai gaya maka ko kuturu baya kyama, ko gurgu baya kyama, baya kyamar talaka, baya kyamatar mai shi, baya kyamatar mara shi. Hatta kai a Madina ina zaune, dukkan ru'afa su suke kewaye shi, masu hali sai su ki zuwa. Ƙarshe da aka tambaye su suka ce shi duk ba da zai kewaye shi sai raunanan nan, wannan yana wari, wannan ina menene, wannan ina menene.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ƙarshe manzo Allah ya nemi i ba su dama raunanan nan su zauna, i ba masu kuɗi wata rana su zauna, domin shi na kowa ne.
Gaske.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce? Wala taqad aynaka anhu. Wa'annan raunanan su ne masu ambatona, masu son ka, masu ambatanka da gaskiya, masu ambatona da gaskiya. Kar ka bar su, kar ka daga idan ka bar su. Wayancan da suke nema sai ka je wajen su ko ka ware su musu rana, suna neman zinatul hayatid duniya, kawai duniya ne. Saboda haka suka ji kansu suna girman kai, ba za su haɗu da waɗannan ba. Allah ya ce zauna da waɗannan raunanan, su ne mutanen ƙwarai duniya, su ne mutanen ƙwarai lahira. Tun da aka ce da manzon Allah ya yi haka, wani malami ne ya isa ya zo yi mun wata fankama ba ta Annabi Muhammadu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Da babu wallahi.
Sadaka matashi ka gane, idan ka bi inda aka sa maka bakai alkyabba, kai ka nema. Amma malamin ka ina da mutunci da tawaru da kaskanta da kai da koshi da Annabi, ka bi shi, zai kai ka wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma halayyar ka za ta yi kyau. So daga ina gaya mana, lalle ilalla a tsaya da gaskiya akan maulidi, a girmama maulidi, a mutunta maulidi. Maulidi wajibi ne, ba wai ya kamata ba.
Allah ya saka da. Na'am, na'am.
Duk wanda yake so Allah ya yarda da arzikinsa da iliminsa, ya girmama maulidi kuma ya yi shi. Allah ƙarshe me ya ce da mu?
Na'am.
Ai Alƙur'ani ne.
Na'am.
Idan ya baka ni'ima, me ya ce?
Na'am.
Cewa idan ka gode, me ya ce? Zan ƙara maka. To duk duniya a gaya min ni'imar da ta kai ta Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
A gaya min ni'imar da Allah ya ba mu kamar ta manzan Allah.
Ba ta ce.
Babu ita, yan uwa. To idan kana da hankali, ilimin kai ne maka aiki, a ce ya kamata ka nuna wa Allah cewa Allah ka ba mu ni'imar Annabi Muhammadu, to Allah bari mu gode. Ta ya za ka gode? Ai godiya ga Allah akwai a aikace, akwai a maganance.
Na'am.
Idan ka ce da Allah alhamdulillah, ka gode masa.
Haka yake.
Idan ka tara al'umma irin wannan, aka karata Alkur'ani, aka yi zikiri, aka ambaci Allah, aka ambaci manzon Allah, ka ciyar, ka shayar, ka nuna wa Allah godiyarka a bisa ni'imar manzon Allah a aikace.
Da gaske.
Me illan maulidi?
Ba shi da wata illa.
Ƙarshe yan uwa, a gwari-gwari maulidi, duk wanda ya haifi ɗa so yake kai shi firamare.
Kwarai kuwa.
So yake kai shi wajen malami ya koya masa karatun Alkur'ani. Shin in ka ɗau ɗanka ka kai shi makaranta, ka kai shi aji, in ka je ka ajiye shi, kana buƙatar wani zo ya koyar da shi karatun ne, ko a'a, in ka je ka kai shi ka ajiye shi, shikenan, in ya wuni ya taso izo shi ne ya yi karatu?
Ina fa.
Ai kana neman wani ya koyar da shi.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Amma wannan ba haramun bace ko?
Nan ba haram.
Domin i samu karatun.
Kwarai kuwa.
Daga nan da ya gama firamare, ka kai shi ina? Sakandare.
Sakandare.
Ka kai shi ina? University. Kai yau dan amfanin ilimin ma, yau ga gwamnati ma ta ce ta mai da ilimin free kuma dole. Duk duniya kuda ba shi da kyau, duk ƙarfinta za a ce baki isa ba.
In dai da ba shi da amfani a addininmu, ba shi da amfani a rayuwarmu, za a ce ba ki isa ba. Amma fa a makarantar nan, daga mai koyarwa sai mai koya, shine mai makaranta. Makaranta ku tana da amfani. Wannan ta boko kenan. To ina ga kuma ta koyan Alkur'ani? Ina ga kuma ta koyan hadisin manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu duk gurin nan da muke zaune, ai kamar abin da ake kira ne, me ake kira a tiyata.
Haka rabuka Allah. Na'am, na'am.
Kowa gashi a zaune, ga mutum ɗaya yana magana. Me ake yi? Karatu. Ana faɗar abin da za a ji daɗi, ana faɗar abin da za a girmama, ana faɗar wanda in an ji shi rayuwa ta yi kyau, in an ƙi shi rayuwa ta ɓaci. Ba shi ne makaranta ba? To ko ba komai, maulidin Annabi Muhammadu, ku tura 'ya'yanku, ku riƙa tura su, wallahi makaranta ce. A nan mutum zai ji an gaya masa girman manzan Allah, a nan mutum zai ji an gaya masa girman sahabbai, a nan mutum zai ji an gaya masa girman matayen Annabi, a nan mutum zai ji an gaya masa girman jikokin manzan Allah da waliyan Allah. Ashe maulidi ba wai zancen a yi shi ba ne, a'a, ya zama wajibi. Wallahi tallahi, kowa irka yin maulidi kuma yana kai 'ya'yansa. Idan ba a yi haka ba, to yadda ake ɗaukan maulidi wai kamar in ka yi shi kenan ba ka yi shi kenan ba, ni ina ganin ba a bashi muhimmancin da ya dace da shi ba. Saboda Allah ya ce, wala in shakartum la azidannakum. Idan kun gode zan daɗa muku, idan ba ku gode ba fa, inna azabi la shadid. Dan haka yara suke fanɗarewa in an hana su maulidi, ko su yi a cikin fanɗara uku za su ɗau ɗaya. Ko yaro bai ƙoshi da Annabi ba da bayin Allah ba su renan ba, ya kama sata. Ko yaro bai ƙoshi da Annabi da bayin Allah ba, ya kama shaye-shaye. Ko yaro bai ƙoshi da Allah da Annabi na gaskiya ba, ije i shiga ƙungiyar da zai zama kurunkus. Kuma gobe kiyama Allah ya tambaye ka kai uban, domin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya.
Gaske.
Ƙarshen magana ta ga malamai da aka ba su wakilcin 'ya'yan mutane da iyaye da aka ba ku 'ya'ya, an zo zamanin da nake so kowanne ya tafi da wannan misalin, ije iwa kansa tunani. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Wannan misali na ce duk inda na je a wannan shekarar, duk inda na je sai na faɗa.
Ya yi daidai, Sharif.
Domin faɗakarwa tana taimakon al'umma.
Kace?
Wanda faɗakarwa bata taimake shi ba, Allah ce ni ma ba zan iya taimakon sa.
Malam Bashir Umar.
Gaske.
Domin faɗakarwa faɗa Allah ce.
A'a.
Yan uwa, ku ba kanku ansa.
Ni ya wakilci takardar gayyata ne.
Mutum shine da 'ya'yansa guda uku.
HOD ɗinsa akwai wani yaron shi wannan ɗin can.
Duk yana son kayansa.
Sai ya zama wakilin shi.
Da ya ga ya samu hali, ya ce to bari in muku ɗakuna. Ɗakunan da zan muku wanda ku rayu a ciki, na suturta ku gabarin ruwa, gabarin rana, ko a yi aure, ko a haihu, ko a zauna lafiya. Suka yi godiya yaya. Da ya tashi zai gina ɗaki na farko, da aka haka foundation, sai ije i kwaɓa toka ya yi tubali, ya kwaɓa toka ya yaɓa a cikin rami, ya gino ɗaki da bulo na toka kos uku. Daga nan ci gaba da ɗora na siminti ko na ƙasa. Ya gama, ya yi filasta, ya rufe, ya gyara, ya yi sili, ya sa lantarki, ya sa shimfiɗu, ya sa duk furnitures a ciki. Ya kira ɗan na farko, ce ga mukulli na baka, ita min, ita min baba, na gode. Ya shiga. Ya sa foundation ɗaki na biyu. Shi kuma da ya tashi sai i bulo na sukari, ya kwaɓa sukari ya yaɓa, ya yi kwas uku da bulan sukari, sannan ya ci gaba da ɗora ko na ƙasa ko na bulo.
Na'am, na'am.
Ya biya mai filasta ciki da waje. Ya rufe, ya yi komai kamar na farko. Ya kira ɗansa na biyu, ce ga mukulli, ice baba na gode, na gode. Ya shiga. Na uku da ya sa foundation, sai ije i bulo na gishiri, ya kwaɓa gishiri ya zuba a ciki, ya yi kwas uku na bulan gishiri, Daga nan shi ma ya ɗora da abin da zai ɗora, ya yi filasta ciki da waje, ya rufe, ya gyara, ya yi komai. Ya kira ɗan na uku, ya ce ga mukulli, kai ma zo ka shiga. Ice baba mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Tambaya a nan, ku za ku ba kanku ansa. Da Allah da Annabi, a 'ya'yan nan guda uku kaf, waye yake da ɗaki? Yan uwa wanda suka ji misalin nan, a cikin yaran nan guda uku wa yake da ɗaki? Idan ruwa ya zo, akwai ɗakin da zai bari a ciki? Iska akwai ɗakin da za ta bari? Tsawa akwai ɗakin da za ta bari? Rana ma ba za ta bar shi ba.
Ba za ta bari ba wallahi.
Ba wani mai garantin ɗaki.
Babu.
Me isa? An gina ɗakin akan foundation mara kyau, ba a yi ginshiki mai kyau ba. Da an masa ginshiki mai kyau, ba gara, ba zago, ba tsagiya, ba ruwa, ba iska.
Da gaske.
Wannan kuma Annabi Muhammadu ne ya faɗa mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hadisin ga gidan muna ta karkai na da shi a Islamiyya, amma ya yake practically? Ma'anarta a nan, idan ka bar ɗanka aka gina ƙwaƙwalwar shi da imaninsa akan zagin sahabban Annabi Muhammad,
Wal iyaz billahi.
kai uban ko kai malamin da aka baka ɗan, kamar irin wancan ɗaki kai masa, wanda kai masa foundation na toka, wallahi zai tashi babu imani, ba Allah, ba Annabi Muhammad. Idan ka bar ɗanka, kana ji kana gani, ya shiga ƙungiyar zargin matayen Annabi
Sallallahu alaihi wasallama.
da rushe sharifai, a ce ba su. To yadda ɗakin can ka gina masa na bulan sukari ka ƙare, yadda ya rusa jikokin Annabi, yadda yake zargin matayen Annabi, ummahatul mu'minin, to haka shi ma ka gina ɗanka, ka bari an gina shi akan ƙwaƙwalwa ɓatacciya, tunani ɓatacce, yadda ɗakin can ya rushe, haka ɗanka in rushe duniya da lahira, ba Allah ba manzon Allah. Idan kana ji kana kallo ɗanka ya shiga ƙungiyar cin mutuncin waliyai da bayin Allah, kana ji kana kallo, ka manta Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Ka ƙi ka yi ƙoƙari kai drawing ɗin attention ɗin ɗanka ta kowace siga ya gane, ya bar cin mutuncin bayin Allah. Bayin Allah ya ce ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Da gaske.
Ka ƙi ka zare shi, ka bar shi aka gina kwakwalwarsa da imaninsa akan haka, yadda ɗakin can na gishiri ya ruguje, haka ka ruguza imanin ɗanka, ba Allah ba Annabi Muhammad. Wannan shine sirrin da Annabi Muhammad yake ce da mu: ku yi wa ɗanku kyakkyawan ginshiki a imani da ƙwaƙwalwa da ilimi, domin ko kun mutu kuka bar shi, da gara da zago da iska da masu ɗiba a zagi Annabi, masu ɗiba a zagi sahabbai, ba za su iya ɗaukar shi ba. Shine da farko ce addibu auladakum ala salasi hisalin. Hubbu nabiyukum shine zaka gina masa ƙwaƙwalwa, zaka gina masa ɗakin nan, nemo rodi mai kyau, nemo dutse mai kyau, nemo siminti mai kyau, ka yi foundation mai kyau, ka ɗora wannan bulo, shine jikokin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai masa fenti, kai filasta, ka sa kyale-kyale, shine karatun Alkur'ani. Kai masa shimfiɗu a ciki, shine waliyan Allah. Idan ka gina ɗanka da ƙaunar manzon Allah yadda Annabi yake so, to in Allah ya so ya yarda, bulan da za ka fara ɗora masa, ko ka tafi zai ɗora na ƙaunar sahabban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ka tafi zai filasta mai kyau na son jikokin manzon Allah. Ko ka tafi zai kawo shimfiɗu masu kyau na ƙaunar waliyan Allah. Wannan shi ne sirrin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala salasi hisale, hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul Qur'an. Wannan taro Allah ya daɗa masa albarka.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba mu da manzan Allah.
Amin.
Wanda ya shirya wannan taro, Allah ya ƙara masa san manzan Allah. ‘Ya'yansa Allah ya ƙara musu san Annabi.
Allah ya kiyaye dukiyarsa, ya kiyaye imaninsa da cikin gidansa da zahirinsa da baɗininsa.
Amin.
Dukkan shugabanni ga sunan da shehunai da malamai da suka zo duka, Allah ya tara mu a gaban Annabi Muhammad.
Amin.
Kowa, matasa da duk wanda ya zo wannan guri, mu ne masa fatan alheri. Allah, abin da kake bayarwa na an girmama manzan Allah, Allah ka ba kowa da kowa albarkacin manzan Allah.
Amin.
Allah, albarkacin wannan taro, bala'in da ya dame mu a ƙasar nan iri iri, Allah ka ɗauke mana saboda girman sayyidina Rasulullahi. Allah, talauci da ya damu al'umma, Allah, albarkacin matayen Annabi da jikokin Annabi, Allah ka warwasa wa al'umma saboda girman sayyidina Rasulullahi. Sarakuna da shugabanni duka, Allah ya cusa musu adalci albarkacin manzan Allah. Talakawa, Allah ya ba su ikon haƙuri da kuma bin daidai albarkacin manzan Allah. Iyaye, Allah ya ba su ikon kula da 'ya'yansu, su yi musu kyakkyawan kula da tarbiyya saboda a tashi gobe alkiyama tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi haqqa qadarihi haqqa qadarihi miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.